Sauraro, Assalamu alaikum, barkanka da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Dangantakar Zuci. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda Raihana da Rayyan suke haɗuwa a tsakar gida bayan an gama ɗaurin aure. Suka tsaya kallon juna saboda yadda kwalliyar kowace ta burge ɗan uwan shi. A nan ne muka dakata, yanzu kuwa za mu ɗora. Karab idanuwansu suka haɗu guri ɗaya. Wani irin maganaɗisu ya fusgi kowannensu. Hakanan kwalliyar kowannensu ta burge ɗan uwan shi. Wani lumshe mata ido yayi tare da kashe mata ido ɗaya wanda ya sanya tsigar jikinta tashi. Ɗauke kanta ta gefe ɗaya, zuciyar tana bugawa. Wani abu da bata san ko menene ba ya taso ya tokare mata wuya. Kwalliyar da yayi ta shiga yawo cikin idanunta. Sanye yake da shadda faraƙal tamkar takarda wadda ke ta faman maiƙo da ɗaukar ido. Riga da wando ne da babbar riga wadda ta sha surfani irin na maza, wanda ko ba a gaya maka ba ka san ba ƙananun kuɗi ya lasa ba. Komai da yayi amfani da shi fari ne, kama daga hula, agogo da takalmi. Yayi gyaran fuska tare da rage kwantacciyar sumarsa, sai hakan ya sake fidda masa wani sigar kyawun na daban. Laushin da jikinta ya sake shi ya haddasa mata jin kamar ba za ta iya ci gaba da tsayuwar ba, don haka ta juya don shigewa kicin ta karɓi abin da ya fiddo da ita. Ƙarar shigowar text ta cikin wayarta, ta buɗe wayar a hankali, lambobin wayar Rayyan suka bayyana, sai ta samu kanta da saurin buɗewa. Ina fata kwalliyar da na yi ta burge ki kamar yadda take ta masifar tafiya da imani na. Much love, my dear Raiha. Sai ta tsinci kanta da waiwayawa a hankali sashen da yake ɗin. Har yanzu idanunsa na kanta, murmushi ya sakar mata wanda saura kaɗan ya gaba da numfashinta. Hakan ne ya haddasa mata saurin shigewa kicin ɗin, ta faɗa akan kujerar plastic da ke ajiye cikin kicin ɗin don kada ta zube a ƙasa. Ke, me haka? Ta ji muryar ummin tana tambayar ta. Gaggawar daidaita nutsuwar ta yi, sannan ta saki murmushi. Babu komai Ummi, abincinmu na zo ɗauka. Ga su nan ki ɗauka, in ji Ummu tana nuna mata matsakaitan kulas ɗin. Hannu ta sa ta ɗauki ta abincin, ɗaya hannun kuma ta ɗauki ta miyar, kana ta juya za ta fice. Kacibis suka yi a bakin ƙofar, yana niyyar shigowa, ita kuma tana niyyar fita. Sai ta ratse don ta wuce ta gefen hannu, ta ji ya sanya yana niyyar amsar kular abincin hannunta. Dagowa ta yi a ruɗe tana duban sa, shi ma nashi idon na kanta. Ta tabbatar daga kicin ɗin har tsakar gidan ko ina jama'a ne, kuma wani kallon sa na iya kaiwa kansu yayi musu fassara. Ta lura Rayyan ɗin taɓara yake nema, neman magana da rigima ta hanga fal ƙwayar idanun shi. Hakan ya sanya ta sakar masa kular ta gaba cikin azama. Ba ɓata lokaci ya biyo bayanta, ƙasa ƙasa yake mata magana. Tafi a hankali mana 'yan mata, duka saurin na meye? Bata tanka masa ba illa kaɗawar da zuciyarta ke yi kamar ta faso ƙirjinta ta fito. A bakin ƙofar ɗakin ta ja ta tsaya tana duban shi a marairaice, idanunta falƙwalla, roƙon ta ɗaya ya bar ta a nan, kada ya ce zai shiga ɗakin, don ta riga da ta san kaɗan ne daga aikinsa. Miƙa mata kula ɗin yayi, ta sanya hannu ta amsa, sai ya bi lallen hannunta da kallo. Ina fatan yadda lallen nan ya miki kyau haka yayi wa amaryata. Bin lallen ta da kallo kamar yanzu ta fara ganin shi, sannan ta sake duban shi. Har yanzu ita yake kallo, fuskar sa ƙunshe da murmushi, sai ta yi shiru tare da juyawa don shigewa ɗakin ba tare da ta ce da shi komai ba. Ki gaida min amaryata, I love you. Ta ji daddaɗar muryar shi saitin kunnenta, wanda ya sanya ta zabura ta shige ɗakin. 11:30 na rana yamma. Ƙarfe 11:30 na ranar Juma'a alƙawarin Allah ya cika. Wato ɗaruruwan jama'a suka shaida ɗaurin auren Rayyan Yusuf Adam da kuma Umma Rumana Dalhatu Attahir. Ba ƙaramin farin ciki iyayen ango da amaryar ke ciki ba, ganin sun sake ƙulla wani zumunci mai ƙarfi tsakaninsu. Daga gefe guda kuwa farin ciki ne fal zuciyar Rumana, musamman lokacin da hayaniya ta sake cika tsakar gidan. Al'umma na ta zirga-zirga, alamun an gama ɗaurin auren, ƴan uwa na shigowa ana gaisawa, yayin da wata iriyar fargaba da tsoro waɗanda bata san daga inda suke ba suka mamaye Raihana. A hankali ta dinga jin wani sanyi na ratsa ta. Da fara ta yi zaton AC ɗin da suka ƙure wa ɗakin ne, don haka ta ja mayafinta ta lulluɓe jikinta tana zaune daga gefen gado. Sai daga bisani ta fahimci sanyin ya wuce na AC, don haka ta ja jikinta saman gadonta ta cure guri guda. Sannan a hankali kiɗan da Kausar ta sanya cikin ɗakin suna cashewa ya soma hawa mata. Cikin 'yan mintuna ƙalilan wani zazzafan zazzaɓi ya rufe ta kirif. Sam kiɗan Rumana bata lura ba, sam ko kaɗan Rumana bata lura ba, har sai da suka fita tsakar gida ana hotuna. Rayyan ɗin ya gaza haƙurin rashin ganin ta ya tambaye ta.
Sai a sannan hankalinta ya dawo jikinta. Lokacin da ta isa ɗakin, babu abin da jikinta ke yi sai fidda hucin zafi. A ruɗe ta dinga mata sannu, sannan ta fita ta gaya wa Ummu, ce mata ta yi ta daure su je ta ga likita. Sam ita ta riga da ta sani ba wani magani na zamani ko na gargajiya da zai iya mata aiki yanzu. Sauƙin dai na gurin Allah, dan tun daga cikin zuciyarta take iya jin ciwon. Hakan ya sanya ta kafe kan a bata paracetamol ta sha kawai ya ishe ta. Idan bai sauka ba ta je asibitin. Babu musu Rumana ta lalubo ta bata. Ummu ce ta dubi Rumana. Hayaniyan nan ma na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara mata ciwon kan. Na san halin Raihana sarai, ba ta son kwarafniya. Maza kama ta ki kai ta ɓangaren yayan ku ta kwanta a can ta huta. Tunda duka gidan a cike yake da mutane, sashen sa ne kawai ba kowa. Dan sun wuce reception, sai kuma yamma ina zaton zai shigo. Rumanan ta amsa mata da to. San ba ta son zuwa sashen nasa, ba ta son gani ko mu'amala da duk wani da ya jibance shi. Amma babu yadda ta iya, haka Rumanan ta kama ta suka bi ta ƙofar baya har sashen nasa. Ta so ta bar ta a falo, amma ta ce sam, sai dai ta dangana ta da gadonsa saboda ta ja tattausan bargon shi ta rufe ta ta fice bayan ta mara mata ƙofofin ɗakin baki ɗaya. Wata masifaffiyar ƙaunar shi ce ta dinga taso mata tamkar ta halaka ta lokacin da ta tsinci kanta kwance saman gadon shi cikin tattausan bargon shi, ƙamshin turaren baccin shi ya buwaye hancinta. Ji take tamkar shi ne kusa da ita ɗin. Da gaske kam ta rasa Rayyan, ta rasa shi kenan, ya mata nisa na har abada, ya kuma haramta ya zama miji gare ta. Wasu hawaye masu zafi da raɗaɗi suka biyo kuncinta. Tabbas babu shakka so shine mafi girman abin da ya fi hukunta zukata da sanya su cikin kunci da raɗaɗi har ma da ɓacin rai. Kanta ta dinga murginawa hagu da dama saboda wani kunci da ta ji kirjinta yayi. Ta rasa inda za ta ɗora kanta ta ji sanyi. A hankali ta dinga karanto addu'ar yaye kunci da damuwa babu ƙaƙƙautawa. Wata ta yi ta a fili, wata ta yi ta a zuciya. Bata sanya aka yi ba bacci ya sace ta. Wanda ta tabbatar albarkacin addu'ar da ta yi ne. Idan ban da haka ba ta jin za ta iya sata komai iya satarsa zai iya sace ta ɗin. A gaggauce ta shiga ɗakin don ya sake watsa ruwa. A gaggauce ya shiga ɗakin don ya sake watsa ruwa ya kuma sauya kaya don su wuce wajen reception ɗin, wanda aka sauya shawarar kan a bari a sauko sallar Juma'a sannan a gabatar, ganin yadda lokacin sallar Juma'ar ya karato sosai. Ganin mutum ba zata kwance kan gadonsa ya sanya shi tsayawa turus. A hankali ya taka bakin gadon, ya sanya hannu ya yaye bargon, idan shi fes kan fuskarta da ta yi fayau tare da wata rama ta lokaci guda. Jin yadda bargon ya yi ɗumi ya sanya shi taɓa goshinta. Take ta ji zafin da ke jikinta ya ratsa fatarsa. Subhanallah, ya faɗa a gajiye yana zama gefen gadon. Wani irin tausayi mai cakuɗe da so ya rufe shi. Har yaushe Raihana? Har yaushe zaki ci gaba da cutar da zukatan bayin Allah? Yayi tambayar a fili duk da ya sani babu mai amsa masa tunda bacci take. Shiru yana mai ci gaba da kallonta tare da ƙulla hanyoyin tsira gare su baki ɗaya kala daban-daban, wanda sai da kira ya shigo wayarsa ya sa ya ankara da jama'ar da ke jiransa. Jikinsa babu ƙwari ya ɗebi kayansa. Jikinsa babu ƙwari ya ɗebi kayan da zai yi amfani da su, ya koma toilet ɗin falon ya shirya. Ɗakin da ya sake komawa bayan ya gama shiryawa, yana tsaye yana ɓalle boturar rigarsa, yana ci gaba da duban Raihana. Rumana ta turo ƙofa ta shigo. Yauwa yayan mu, dama ina ta tunanin ko ta farka, ta faɗi tana ƙarasowa kusa da shi, ta sa hannu tana ci gaba da rube masa maɓallan da bai ƙarasa ba. Murmushi ya saka, sannan ya ɗan sake janyo ta jikinsa ta hanyar sanya hannayensa ya zagaye ƙugunta da su yana duban ta. Bata farka ba, har yanzu bacci take, ya bata amsa yana duban ta lokacin da suke musayar numfashi. Mutuwar da jikinta yayi ya sanya ta kasa ce masa komai har ta kammala rufe masa rigar, sai ya janyo ta ta faɗa ƙirjinsa, ya matse ta sosai cikin jikinsa yana fatan samun sauƙin zugin da zuciyarsa ke masa. A hankali Raihana ta maida idanunta ta sake rintse su yadda ba su ganta ba, bata fata su ganta ɗin. Ɗago kai tai tana duban ƙwayar idanunsa. Yayi Rayyan, me ke faruwa ne? Ta masa tambayar tana sake duban sa. Shi ma kallon ta yayi, sannan ya sake maida ta cikin jikinsa tare da ɗora haɓarsa saman kafaɗar ta, kana ya ce, me kika gani? Jikinka yana nuna weakness ɗinka. Sannan a yanzu ma zuciyarka bugawa take sosai. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya maida mata amsa. Gajiya ce mai Angel. Na gaji ne sosai, ya faɗa cikin wani irin yanayi. Sai ta tashi daga jikin nashi tana faɗin, ayya sorry yayana, daga yau dai ai shikenan ko? Sake riƙe ƙugunta yayi yana duban ƙwayar idonta, wanda hakan ya sake sanya mata kasala. Ba shikenan ba Angel, tunda na tabbata ba za a bani ke ba sai na dawo daga tafiyar wata 6. Kunya ta ɗan kama ta sai ta ce, ai kamar yau ne. Kiran wayarsa da aka sake yi ya katse hirar tasu da suke.
Wadda ke sukar zuciya da duka sassan jikin Raihana. Ya amsa wayar a gaggauce sannan ya dubi Rumana. Ki kula da ita Angel. Idan ta farka kika ji zazzaɓin bai sauka ba, it's better ta ga likita. Ki mun waya zan zo na kai ku. Okay, sai ka dawo. Ya manna mata kiss a goshi sannan ya fice. Wani tsalle ta daka ta sauka gefen gadon ɗakin, wani farin ciki take ji kamar an mata kyautar duniya da abin da ke cikinta. Zaman ta tana ci gaba da gadin Raihana, duk zaman da take tana jin ta, amma ta ci gaba da yin likimo har aka yi sallar azahar. Ganin bata motsa ba, ta yi zaton barcin take har yanzu, sai ta sake ficewa. Cikin kwana 2 rak gidan ya zama sai masu shi, dukkan su kowa ya samu kansa idan ka cire Raihana da ke jinyar zuciyarta wadda kullum take cikin ciwo da raɗaɗi. Sau tari takan tsinci kanta cikin wani yanayi maras daɗi duk lokacin da idanunta suka gane mata Rumana da Rayyan jona da juna. Ta sake abinta sosai da mijinta, duk shagwabar nan ta dawo. Takan ɓata lokaci tana yi wa zuciyarta gargaɗi kan kada ta shiga hurumin da ba nata ba. Tana shafa tsawon awanni tana tunasar da kanta wace Rumana a gurinta, me matsayin Rumana da Rayyan a yanzu. Sosai take takawa kanta birki dan ba ta fatan bawa zuciyarta dama balle har ta samu ta ci galaba a kanta. Ta jima da sanin cewa zuciya ba ta da ƙashi, hakanan babu abin da shaiɗan ke so irin ya samu kafar da zai ruguza duk wata alaƙa ko dangantaka da aka gina ta saboda Allah kuma cikin tsarki da tsafta, kwatankwacin dangantakar da ke tsakaninsu da Rumana. Takan yi ƙoƙarin kauce musu duk lokacin da suka kaɗaita su ukun, ta ba su guri shi da Rumana, musamman shi ɗin da yake ta shirye-shiryen tafiyar su cikin wannan satin. Kusan kullum suna tare, tana zuba shagwaɓa ko taya su wasu shirye-shiryen. Abu guda ke damunta idan Ummu ta haɗa su tare kan su je ɗakin Rayyan ɗin da ita, bata san manufar Ummun ba, amma ita tana hakan ne duk ƙoƙarin hana wani abu faruwa ga Rumanan har sai Rayyan ɗin ya je ya dawo, an yi biki, an kai mai ita. Takan ji kamar ta zura da gudu ta bar gidan idan Ummu ta hana ta baro su su kaɗai, sai ta ce tare za su je, tare za su dawo. Wani lokaci takan fito falon Rayyan ɗin ta kunna TV ta baro su cikin ɗakin, don tana jin bai cancanta a addinance a hana su kaɗaicewa ba, tunda halalin juna suke ga junansu. Bugu da ƙari kuma hakan yana zamar mata wani makami da take yaƙar zuciyarta da shi, dan matuƙar suna zaune da Rayyan ɗin bai bari zuciyarta ta huta, da gayya yake yin duk wani abu da zai sanya dole ya tsaya mata a rai. Kwance take saman doguwar kujerar da ke cikin ɗakin baccin su, fuskar tana kallon saman ɗakin, wayar take fakan ƙirjinta, yayin da hannunta ke riƙe da wani littafin tarihin masarautu tana karantawa. Bata fi awa guda da raka Rumana fat ɗin Rayyan bata samu ta gudo ta bar su. Ƙarar wayar ta ya sanya kifa littafin kan ruwan cikin ta, ta ɗaga wayar. Amir ke kiranta, a sanyaye ta ɗaga. Dan cikin kwanakin nan ta sakar masa jiki sosai, tana bashi dama, dan ta riga da ta sani cewa babu wata mafita gare ta da ta wuce wannan. Hakanan kulawar da bawan Allah ke nuna mata ya cancanci ta bashi lokacinta. Ta kara wayar a kunnenta ta yi masa sallama cike da farin ciki da zumuɗi ya amsa mata. Bayan sun gaisa ya so majanta da hira, ta kuma ta biye masa kusan minti 20 sannan ya ce mata, ina sa ran gobe insha Allahu zan shigo Kano. Ta ɗan ware ido kamar yana gabanta. Ka shigo kai me? Naga gimbiya ta mana. Sai ta saki ajiyar zuciya, tausayin sa ya kama ta. Babu shakka son masa wani bala'i ne, ba za ta hana shi zuwa ba, amma tana tausayin yadda Amir ke ɗawainiya da santa. Amma duka duka yau fa kwanan ka 5 da barin kana ganin bai yi wuri ba a ce ka sake dawowa ba Amir? Dariya yayi wadda ta jiyo sautin ta sannan ya ce, ke kike ganin hakan Raihana, amma kin manta salon zancen Hausawa, garin masoyi baya nisa. Duka ba ma wannan ba, kin zarta duk yadda kika ɗauki matsayinki a gurina Raihana. Ko da a ce kullum zan zo Kano ganin ki ba zan taɓa gajiya ba, saboda ke ɗin kamar yadda kike ta daban cikin zuciyata. Murmushi ta saki tana jin daɗin yadda yake yabanta. To shikenan, Allah ya kai mu da rai da lafiya, Allah ya kawo ka lafiya. Amin ya Allah, amin sarauniyata. Daga haka suka yi sallama, ta ajiye wayar tana tunanin Amir ɗin kamar ba yanzu suka rabu ba, tana ganin ƙimarsa, hakanan tana respecting ɗinsa ko na wanda ya kawo shi. Ba ma haka ba, yana da managartan halaye waɗanda su kaɗai abin yabawa ne. Zaren tunanin ta ya katse lokacin da agogon ɗakin ya kaɗa alam ya nuna mata ƙarfe 10 na dare. Da azama ta miƙe don komawa gun su Ruma na gudun kada Ummu ta zo ta tadda ta a nan ta bar su a can. Dan ta san ba ta bari su wuce 10 da 'yan mintuna ba su dawo ɗakin su ba. Ta rasa hikimar yin hakan iya tunaninta. Murmushi kawai ta yi kamar kullum, cikin ranta ta ce, koma dai menene, abinda babba ya hango yaro ba zai hango shi ba, ko da ya hau dala da goron dutse. Ta janyo hijabinta da ke hannun kujera ta sanya ta fice. Ta tura ƙofar falon ba tare da ta yi tunanin suna ciki ba, don a bedroom ta bar su ɗazun suna shirya kaya cikin trolley. Suna zaune ne kamar za su shiga jikin juna. Rumana na ta 'yan koke-kokenta saboda jibi iwar haka. Rayyan ɗin ya wuce gajiya a England ɗin, kamar ta juya sai kuma ta dake ta ƙarasa.
Ta ganta ko ya Rayyan, yanzu sai ta ce zuwa ta tafiya da ni fa, in ji Rumanan ta faɗa tana duban sa. Murmushi Raihanan ta yi sannan ta ware hannayenta. Kwantar da hankalinki, ni mai iya tafiya ce na barku, amma ki tabbatar idan Ummu ta biyo sawunki ki cire sunana a ciki. Sai ta miƙe tana lalubar mayafinta. Ai duk ke ce, me yasa ba za ki zaman ki ba ke ma idan ta zo ta ga mu biyun ne, ai ba za ta matsanta ba. Ni gaskiya ban gaji da ganin yayana ba. Awo eh, zaman gadin ku zan ta yi kenan sai kun gama abin da kuke? Gaskiya ne. To ai ni ma akwai mai buƙatar jina malama. Raihana ta faɗa tana yi wa Rumana hararar wasa. Rayyan da ke zaune yana kallon su suna sake burge shi. Yana jin ina ma a ce duka mallakin sa ne. Yana jin ya zama dole da ya dawo ko da yardar Raihana ko babu a yi duk wacce za a yi. Dan ya ci alwashin da duka su biyun zai tare cikin gidansa a matsayin matansa da yardar Allah. Maganar da Raihana ta yi ita ta taɓa shi, sai ya sanya idonsa cikin nata. Yana kallo ta wani cije ta wani ɗauke kai, wanda hakan ke tabbatar masa da cewa tana sane ta furta abin da ta furta ɗin. Sai ma ta yi gaba ta coge bakin ƙofar falon ƙeyar tana kallon cikin falon, fuskar tana kallon waje, ta tsaya a nan tana jiran Rumanan ta fito. Tare suka jero da Rumanan suna hirar su kaɗan kaɗan, suna gab da shiga ɗakin nasu gajeren saƙo ya faɗo wayarta. Ki kiyaye ni Raihana, ki fita idona, ba wai kasawa ko gazawa na yi ba da na zuba miki ido. Dama na baki, amma ina gab da baki mamaki. Goge saƙon ta yi dan bata barin duka saƙon shi cikin wayarta. Cikin zuciyarta ta saki murmushi, tana sai tana sane ta masa haka. Tana jin kila da shi ne ita da tun ya daɗe da barin kishi ya yi galgala zuciyarsa kenan. Babu kulawa ba ta miji da mata da baya bawa Rumana gabanta, sai dai tana yi wa kanta waigi tunda ta san halas ne duk wani abu da za su yi. Ina roƙon Allah ya bani damar baka mamaki kafin kai ka bani Rayyan, ta yi furucin cikin zuciyarta. Kasancewar tana da lecture washe gari ranar da Amir ɗin zai zo, hakan ya sanya tilasta shirya zuwa makaranta tunda duka duka ƙarfe 12 ta fito. Ta san kuma zai iya kaiwa azahar bai ƙaraso ba, tunda Bauchi da Kano akwai tazara. Da ta barwa Rumana saƙon ta yi masa komai ba, tunda ta san ba ta da time, duk da idan ta faɗa ɗin za ta yin, amma ba ta son takura ta don ta san suna tare da Rayyan. Tana dawowar ko zama ba ta yi ba, ta shiga kicin ta fara shirya masa abin da za ta tarye shi da shi. Ƙarfe 2 ta kammala komai da komai, ta killace shi guri guda, tana shirin fita. Rayyan ya shigo. Yau kam sun ɗan sake dan ummun bata nan, ta fita bikin ƴar ƙawarta. Sanye yake da farin t-shirt mai gajeren hannu da farin wandonta. Gashinsa ya kwanta luf sai ƙyalli yake. Hakanan ya ƙara wa fuskarsa kyau. Hala an fara ƙyallin angwanci ne, Raihana ta raya cikin zuciyarta tana taɓe baki. Bake bake yayi ta rasa hanyar da za ta wuce. Gashi ya rutsa ta da idanu. Ya numfasa a hankali sannan ya ce, me aka dafa mana? Me na dafa wa baƙona dai? Sai dai ko na kira maka Rumana ka tambaye ta. Ta faɗa tana ware ɗan kwalinta ta yafa saboda yanayin rigar da ke jikinta. Wani ɗan ƙaramin murmushi ya saki bayan ya harɗe hannayensa a ƙirji. Da alama kishi kike kenan ko? Razana ta waigo ta dube shi. Take idanunta suka tara ƙwalla. Allah ya sauwaƙe ya kiyaye, cewa aka yi kowa ma irin ka ne. Da za ki zama kamar ni ɗin, ai da na ji daɗi. Anyway, a bani abinci yunwa nake ji, ban dafa da kai ba, ta faɗa tana haɗe rai. Wannan kuma biki isa ba yarinya wallahi, ya faɗa kai tsaye yana durfafa flax ɗin abinciccikan da ta shirya yana cewa an haramta min soyayyar na ɗaga ƙafa kuma abincin ma sai a ce min wai na wani ne. Ya ɗauki flat yana ɗiban abincin a ciki, baki ta saka galala tana duban sa cike da takaici, dan duk adon da ta yi wa abincin ya kwashe ko a jikinsa ma tuni ya soma kaiwa cikinsa. Rumana ce sallama ta shigo kicin ɗin kai tsaye idanunta kan Rayyan. Kai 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 yaya, ka ce min kai dina ka samu ina can ina neman ka. Kasa magana yayi saboda daɗin abincin har sai da ya haɗiye na bakinsa. Abincin ma da aka mana rowa har ma da gori, ya faɗa yana sake ɗiban wani zai kai baki. Ta san sarai da wa yake, don haka ta duba Raihana tana ƙunshe dariya. Garin yaya Sisi? Raihana da wani irin baƙin ciki ya tokare wuya ta buɗe baki da ƙyar. Haba Sisi, abincin da na shirya wa Amir ne fa. Duba yadda ya ɓata min tsarin baki ɗaya. Cikin ɓoye dariya ta ce, a gaskiya miji bai fi miji ba, ci kayanka yayana, amma fa gaskiya baka kyauta wa Sisina ba. Sai kawai kuka ya ƙwace ma Raihana, ta juya da sauri ta fice. Binta suka yi da kallo baki ɗaya. Rumana na mamakin daga ɗan wannan abu ta yunƙura za ta bi ta, Rayyan ya hana ta, ya tsaida ta suka cinye abincin tare dan ya san me ke mintsinin zuciyarta.
Maimakon ta ji zuciyarta ta yi sanyi kamar yadda ta saba yawancin lokuta idan ta yi kuka, sai ta ji akasin haka. Tsoro, fargaba da wani irin faɗuwar gaba ne suka mamaye ta. Ga wata iriyar kasala da mutuwar dukka gaban jikinta. Tana zaune har uku saura, sannan ta yunkura ta shige toilet cike da mamakin rashin isowar Amir har zuwa wannan lokaci. Don ta yi tunanin kafin a kammala shiryawa ya iso, mai yiwuwa har ya ma zauna jiranta. Har ta fito ta kammala shirin ta babu labarin Amir. Ta ɗaga waya ta soma lalubar namba ɗinsa don jin lafiya, ganin huɗu saura ta kawo kai. Bugu uku aka ɗaga, sai dai maimakon muryar Amir ɗin muryar mace ta ji. A hankali cikin shaƙaƙƙiyar murya ta ce, "Ba Amir ba ne, Husna ce." "Ayya Husna, an yi na lafiya, ya mutan gidan?" "Lafiya." Husna wadda take ƙanwace ga Amir ɗin ta amsa a gajarce. "Hala Amir ɗin bai kusa ko? Ko a gida ya bar wayar?" Ta sake tambayar ta. Maimakon ta amsa mata sai ta saki kuka kawai wanda ya gigita Raihana. Ta shiga tambayar ta, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce da ita, "Allah ya yi wa Amir rasuwa Anti Raihana, a hanyarsa ta zuwa Kano, yanzu haka gagawarsa nan ana shirya ta." Abinda kunnen ta ya iya ji kenan wayar ta silale daga hannunta. Wani irin tashin hankali ta ji ya rubuto mata wanda bata taɓa jin irinsa ba. Hannu ta ɗora a ka ta fasa ƙara wadda ta jawo hankalin Rumana da Rayyan da ke zaune a falo. Take kuma zuciyarta ta tunasar da ita haramcin hakan da kuma azabar da hakan yake jawo wa mamaci. Jiri na shirin kayar da ita ta zame daga gefen gado zuwa dandangariyar kafet tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A jajjere kuma a fili, tana mai fatan abin da ta ji ya zama mafarki ne ba gaskiya ba. Rayyan ne a gaban, Rumana na biye da shi. Zuwa lokacin da suka iso tun Raihanan ta karasa birkicewa. Da sauri Rumana ta zube gabanta tana jijjiga kafaɗarta tare da tambayar ta lafiya, sai a sannan ta saki inna lillahi da take ambata, sai dai ta kasa yi musu bayanin komai baya ga sunan Amir da take ta kira. A hankali Rayyan din ya sami gefen katibar sa ya zauna, sannan ya fidda wayar sa ya kira layin Amir. Ba jimawa aka ɗaga, bayanin da ta yi wa Raihana shi ta yi wa Rayyan. A hankali shi ma ya dinga ambatan hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana ya kashe wayar. Yayi wa Rumana bayani, ita ma kukan ta sanya, sai suka saka shi a tsakiya, ya rasa da wacce zai ji. Gashi Ummu bata nan. Da ƙyar ya shawo kan Rumana ya nuna mata ita ce mai lallashin Raihana. Suka haɗu suka dinga bata baki, sai dai duk a banza. Abin da take ji na zafi da raɗaɗi cikin zuciyarta babu abin da ya canja. Hakanan ta kasa tsaye da hawayenta. A haka Ummu ta taras da su. Hakika ba ƙaramin jin mutuwar suka yi ba baki ɗayansu, kada ma Raihana ta ji labari. Hatta da Rayyan ya girgiza matuƙa, mutuwa ba wasa bace. Washe gari tun 7 na safe suka shirya baki ɗayansu sai garin Bauchi. Zuwan na Raihana sai ya sake ruruta wutar rashin da suka yi. Bata san Amir ya bata matsayi mai yawa a rayuwarsa ba sai wannan karan da take cikin danginsa. Kusan kowa ya san Raihana a baki, sanin ido da ido ne kawai ba su yi mata ba. Ɗakinsa kuwa hotunanta ne burjik waɗanda bata san lokacin da ya same su ba. Ta yi kuka, ta yi kuka sosai, ta tausaya wa kanta na rashin masoyi da ta yi. Ta tabbatar ba ƙaramin so Amir ya yi mata ba, babu yadda ta iya. A haka Allah ya rubuta tun usul ba za su zama ma'aurata ba. Wannan mutuwar ya sanya Rayyan ya ɗaga tafiyar sai maida ta wani satin, domin suna can Bauchin shi da Rumanansa da Raihana ana karɓar gaisuwa da su. Raihana ta ga karamci da ƙauna gun ƴan uwan Amir ɗin. Lokaci guda ta dinga ji kamar an ɗauke wani sashe na gangar jikinta, ko babu komai akwai shaƙuwa da sabo. Hausawa kuwa sun ce sabo turken wawa ne. Ranar da aka yi sadakar uku suka dawo Kano, sun baro Bauchi cike da jimami, alhini da kuma jajanta wa juna rashin da suka yi. Sosai mutuwar ta dinga taɓa ta har ta dinga rama, ba ta iya hana kanta kuka duk lokacin da ta tuna da Amir ɗin. Duk lokacin da ta tuna cewa a hanyar zuwa wajen ta ya rasa rayuwarsa, ita kam me za ta ce da wannan masoyin gaskiya? Tabbas babu abin da ya shaura tsakaninsu yanzu face addu'a. Sosai Rumana ta dage gun kula da sisinta, haka Ummu da Abba wanda suke zaton tsantsar soyayya ce tsakaninta da Amir ɗin. Hatta da Rayyan ba a bar shi a baya ba, tausayin ta yake ji sosai, ya ja baya sosai da ita, duk dan su samu ta dawo natsuwarta. A hankali ta ɗora wa zuciyarta tawakkali, ta ɗauki duk wani ruɗu da take ciki ta yi wurgi da shi bayanta, ta azama ranta za ta karɓi rayuwa duk yadda ta zo mata. Ƙaddarar ta ce haka, haka Allah ya tsara.